Sannan ya ɗauki tura mutum aiki, alayhi salam ba zai bar shi ba sai ya nusar da shi yanda ya kamata ya tafi da mutane. Sai na Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu yana yin sallah a wata kabila. In ya zo yin sallar radiyallahu yakan dinga tilawa, ita karatu mai tsawo. Ran nan wani balarabe ya je kiwon raƙuma tun asuba, ya gaji tikis, ya dawo cikin dare, ya zo sallar isha, ana sallah ya ji kawai tilawa ake, karatu ake ja, karatu ake ja, karatu ake ja. Da ya haka kawai sai ya fita daga sallar, ya koma gefe ɗaya ci gaba da tasa shi kaɗai, ya sallama ya kwaɗa raƙuman sai ya tafi. Sai na Mu'azz radiyallahu ya ce wannan ai munafiki ne. To wannan kalmar muninta a wannan lokacin a yau babu wata kalma da za a gaya mutum ta yi masa muni irinta. Saboda mun mafi yawan san ba mu da ihsasi, ba ma jin wani abu ma a ranmu sosai. Sai ya gaya masa haka. Balaraban nan bai tsaya ko ina ba sai gurin Annabi alaihi salam, ya ce Mu'azu ya ja doguwar sura yana karatu, ni kuma na gaji, na zara kaina na kammala sallata ni kadai, ya jefe ni da munafunci. To ga kuma matsayin Mu'azu a gurin Annabi alaihi salam. Annabi alaihi salam ya ce da Mu'azu, wallahi ya Mu'azu inni la uhibbuka, wallahi Mu'azu na rantse da Allah ina ƙaunarka. Annabi alaihi salam ya ce masa wallahi ya Mu'azu inni la uhibbuka, na rantse da Allah lalle ina ƙaunarka. Sai da ya faɗa masa so uku. Sai ce idan ka zo gurbin sallah ka dinga cewa Allahumma a'inni ala zikirika wa shukurika wa husni ibadatika. Sai da ya yi masa wannan rantsuwar sannan ya koya masa wannan. Ran nan ya ɗauke shi a raƙumi, daga shi sai shi suna tafiya, sai dinga masa abu kamar raha, sai ce ya Mu'az bin Jabal, shi kuma sai ce labbaika wa sa'adaika rasulullah. Shi sake ce ya Mu'az bin Jabal, sai ce labbaika wa sa'adaika rasulullah. Ya Mu'az bin Jabal, sai ce labbaika wa sa'adaika rasulullah. Sai dai masa uku, sai ce ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Sai ce Allahu wa rasuluhu alamu. Sai ce to haƙƙin Allah akan bayi su bauta masa, kar su haɗa bautarsa da wani abu. Sai sake ce masa ya Mu'az bin Jabal, sai ce labbaika wa sa'adaika rasulullah. Sai da suka yi so uku kamar raha, ya kiran sunansa shi ma yayi. Wanda da Annabi sai faɗi sunansa so ɗaya, to wannan ya samu alheri a duniya, ya samu a barzahu, ya samu fi arsatil qiyama. Amma ya dinga kiransa da wannan, shi ko yana amsawa. Sai ce ka san me haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce Allahu wa rasuluhu alamu. Sai ya ce in suka bauta masa ba su haɗa bautarsa da wani abu ba, sai ya shigar da su aljanna, shine haƙƙinsa a kansa. To me wannan matsayin ya tsawaita sallah da aka gaya masa, sai da i kamar bai taɓa sanin Mu'azu ba, kamar bai taɓa sanin sa ba. Annabi ya ɗaura fuska sosai ya matsa, ya ce haka za ka yi a musulunci, haka za ka yi a musulunci. Ya ce daga yau idan ka zo za ka yi wa mutane sallah, abinda za ka yi na karatu kar ka wuce wasu sama'i wa ɗarik sabi sun rabbikal ala zuwa ƙasa, haka za ka dinga yi da mutane shikenan. To kaga rahama ce, kar mutum ya zama ya tsaurara wa al'umma a wajen jagoranci. In mutum yana wannan to bai koyi da Annabi ba alaihi salatu wassalamu, jama'a ba za su dinga son haɗuwa da shi ba. Idan mutum yana mutane jagora, duk abin da zai yi dinga yi musu kadaran kadahan. Annabi alaihi sai ce da Mu'azu, a bayan ka lokacin da kake limanci akwai mabukaci. Ma'anar mabukaci, watakila wani an yi alkawari da shi zai je karɓo bashin da yake bi, kuma an ce lokaci kaza, in ka ja sallar lokacin ya kare, in ya je ba a bace ba kai ka jawo. Wani yana da buƙata ta larura, mai yawan shiga ban ɗaki ne na cikin wata larura, idan ma zai zo ya ƙoƙari a yi sallar, aka yi kadaran kadahan zai koma shiga ban ɗaki, in ka ja sai ya galabaita. Wani ya ce rarrauna ne, ya riga ya tsufa. Wani ya rashin lafiya, warkewa i dan fara rarrafowa i, in kai wannan sai ka wahal da shi. Yace to in kana shugabantar jama'a dinka dinga lura da irin wannan. To wannan haka ake yi. Amma mutum ya tsawaita abu mai yawa, to ya sauka daga abin da Annabi asim yake so. Akwai ran da aka samu wani ya zo sallar juma'a sai da ya minti 45 yana huɗu ba, kuma a cikin Ramadan.
Jama'a mafi yawa duk a rana minti 45. Sannan da ya gama ya zo kuma raka a ƙarshe sai shiga alƙunut, ya dinga ja, ya dinga ja. Wani tsoho ya cire darduma sai kaɗe ya ce munafikin banza, ya fita. Kaga ya shi ya fitinance shi. A koyarwa na wasu babu irin wannan. Idan ana tare da jama'a, idan ana zafi ko da asuba, takaita mutane saboda cikin masallacin gumi da numfashin mutane zai dame su, iya hankali su tafi da sauri. In ana zafi ka zo sallah irin ta juma'a, ita kadaran kadahan saboda mutane kar su galabaita. Idan ana cikin halin hatsaniya da rashin zaman lafiya, to takaita sallah, takaita huɗu ba, takaita da abin za ka yi saboda a yi sauri a gama. Ka ji tausayin duk wanda abin ya shafa. Yanzu idan aka zo sallah ta juma'a, in ana cikin rashin zaman lafiya, farkon wanda yake cikin tashin hankali shine kwamishinan 'yan sanda. Ya za a gama sallolin a nahiyar jiharsa gabaki ɗaya matsala ba ta faru ba? DPO da yake nahiyar wannan ya dame shi, darakta na SSS wannan ya dame shi, saboda rawukan jama'a a hannun su suke. To idan limamai suna takaitawa su yi, to sun taimaka su zama wayayyu. Da an yi an gama kuwa sai tafi. Amma in ka ja lokaci wani abu i faru, to kaga ka ja matsala. Addini bai zo da irin waɗannan abubuwan ba. Wani ya zo ana addu'a ko a ce an yi rasuwa, kawai sai zo ya ce da mutane suratul Kahfi kafa ɗaiɗai. Wannan ya fahimci mutane kuwa? Ko ce suratul Yasin kafa ɗaiɗai. In kun gama sai ce suratul Waqi'a kafa ɗaiɗai. In kun gama ce suratul Mulk kafa ɗaiɗai. Ai kaga wannan abin aka yi shi ba a kyautata ba. Saboda ina jan hankali ne ga matasa a dinga lura da idan za a yi hudda da mutane ga yanda ya kamata a idan haka Annabi alaihi yake yi, komai sai zama kadaran kadahan, addinin ya zama wayayye ne kamar yanda yake. Kar mutane su dinga yin abu a ɗauka addini ne ke yin haka. Akwai wata shekara da aka yi taro da mutane da yawa da limamai da sauransu a wata ƙaramar hukuma, da na yi nasiha akan irin waɗannan abubuwan, sai wani shugaban ƙaramar hukuma ya ce da ni, au, daman abin da ake ba haka musulunci ya ce ai ba. Na ce ba haka ya ce ai ba. Na ga duk da ka faɗa sun yadda kuma sun ce za su gyara. Na ce ba shi ya ce ai haka ba. Wannan tsaurarawar ba daidai ba ne. Addinin musulunci bai zo da irin wannan ba. Annabi alaihi salatu ya ce mana yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa kar ku tsaurara, bashiru wala tunaffiru, ku dinga wa mutane albishir kar ku dinga firgita su, kuna nisan tasir ga rahmar Allah Ubangiji subhanahu wataala. To wannan ina jan hankalinmu akan mu kula da wannan nukudar ita ma dangane da ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam.